Alaikum guys, barkanku da zuwa Arewa Network. Ok, a wannan bidiyon in Allah ya yarda zan nuna muku yadda za ku samu kuɗi da YouTube channel. Kamar yadda zan nuna muku yadda dai mutane suke fiye samun kuɗi da YouTube channel. Ok, to kamar dai waɗanda ake samun kuɗi da YouTube channel kala-kala ne. Na ɗaya shi ne kai aiki, kai YouTube short, ko kuma kai irin ka buɗe YouTube channel. Duk da ma dai duk sai ka buɗe YouTube channel, to za dai ka iya samun kuɗi ta hanyoyi daban-daban. Bari na yi muku example, kamar yanzu YouTube short, bari ga shi nan, bari in muku example. Ok, ga wani guy kun gani, ga shi nan zai ka iya samun kuɗi da YouTube short. Bari na ga, za ka iya samun sama da dala ɗari da 1,040 da wani abu da waye da waye. Ga shi nan dai, bari ku ga, duk za ku gani pay out wane ne. Ga shi nan YouTube short na ɗaya za ka iya samun $50, dala 2,000, dala waye dala, ya danganta da yanayin abubuwanka. Duk za ku gani, ga shi nan mutane da yawa suna nunawa. Za ku iya zuwa nan ku yi research a kan abun, ku samu wasu ƙarin update ɗin a kai. To kamar yanzu bari in ɗan wannan me yake nuna YouTube short. Ok, ga wannan total earning, ga shi nan. Kai, ga shi nan, kun ga wannan ya samu kuɗi sosai da mutane. Idan mutum ya kalla, kun gani ƙasashe daban-daban suna waiting, in suka yi waiting za a baka 0.01 abu. Ok, ku ɗan kalli wannan bidiyon ku gani, bari in shiga ciki ku ɗan gani.
Choosing to study in the UK is the best decision that I've ever made.
It's about taking ownership of my life and also being independent.
It's a boost to your CV.
I'm on my way to a bright future.
Okay.
Free worldwide platform are making money online. So you can watch this YouTube video and you can get paid for it. So you can see this person from Bangladesh made $500. This person from
Ok, bari mu gani.
Pakistan made three
Ok, to kun gani ya samu total earning ɗin shi na wannan, gashi nan dala nawa, $513 a iya can yana earning ɗin 0.03. In ka samu irin watch time ko kuma mutum ɗaya ya shiga ya ɗan yi view ɗin YouTube short ɗinka, gashi nan za ka samu ƙasa da haka. Ƙasashe ya danganta da yanayin ƙasar. Bari ku ɗan tsaya dai, bari in ƙara sa muku bidiyon, ga iya kuɗaɗen da yake ɗan earning nan daga YouTube short.
$800. This person made $880. This person made $160. So all of these people from all over the world are making money online with this website just by watching YouTube videos for free. And as you can see, there's thousands and thousands of dollars to be made with this brand new and absolutely free worldwide platform. So the step number one is to just sign up to this brand new and absolutely free platform. And then step number two is to go to YouTube and watch YouTube videos so you can make money online with this brand new platform. So on this channel, we usually talk about affiliate marketing and how to build an actual online business. But today we will only talk about how you can make some extra
Bari dai in bari kar bidiyon ya tsayi sosai. Ok, mun ga bidiyon ka, muna gashi nan dai. Gashi nan za ku ga bidiyoyi da yawa yadda mutum zai samu kuɗi da YouTube short. Kun gan su? To akwai hanyoyi da yawa da za ka samu kuɗi da YouTube short kenan. Shi YouTube short kawai yana buƙatar juriya kuma da ɗora bidiyoyi. To wannan channel za ka iya buɗe YouTube channel. Farko dai akwai bidiyo na yadda za a yi ka ɗan buɗe YouTube channel ɗin. Kawai firstly za ka buƙaci Gmail, ka shiga ka login, ka buɗe channel ɗin. Wannan wata channel ɗin da na buɗe ta wannan ɗin, na sa mata suna network da waye da waye. Ok, to yanzu abin da za a yi kai. Wasu mutane da suna cewa su suna son su yi YouTube, to amma kuma ba su san me za su dinga ɗora a kan YouTube ɗin ba. To ni ma na sha wannan tunanin, to amma kuma da na ɗan yi research na samo way da yawa da zan ka iya samun kuɗi da YouTube. Ba zai yiwu ma ka zauna ka ce wai ba ka san yadda za ka samu kuɗi da YouTube ba. Ba na tunanin zai yiwu. Sai dai in alal misali ko kai ka so kuma dai kana da wani naƙasu haka ta wani ɓangare, ko data ko babbar waya, ko kuma kana da matsalar kwamfuta ko something like that dai, shine zai hana ka samun kuɗi da YouTube. Amma ba wai dan babu ba, akwai. Na ɗaya shine Kamar yanzu YouTube Short ɗin nan, to sai ka ce to gashi YouTube Short, ta ina za ka samu YouTube Short ɗin nan? Akwai different way da za ka samu YouTube Short. Za ka iya creating ɗin, yauwa, kun ga wannan bidiyo na ne wannan. Kun ga wannan bidiyo na ne, kun ga na YouTube Short ɗin shi, kun ga na samu liking 31. Kun gani? Za ku ga channel ɗina ne Arewa Network. Ok, kun ga short short ɗina duk da na samu. Example, to kun ga ya yi trending da yawa. Bari in fito ku ga viewers ɗin da bidiyon ya samu. Kun ga videos ɗin ya samu viewers mutum 8,015 ya samu viewers. To akwai wasu da yawa ma. Ok, yanzu kun ga dai yanayin, kun ga bidiyo na nan gashi nan a top list, maybe wani in ka shiga za ka gani. To akwai wasu bidiyon na da sun yi trending, akwai wani wanda ya samu viewers 3,000 da waye da waye. To in ne qualifying, to normal TikTok za su fara biya. To dudu yaushe na fara, ba an jima ne da farawa ba. To amma na nemi way ne yanzu wannan abun zan ta hanya uku na shiga ne wannan abun. Na farko, bari in nuna muku bidiyon ku gani full. Ok, kun ga bidiyon? Ok, yauwa, to festival ne, kun ga bidiyon da na yi. To yadda aka yi na creating ɗin bidiyon nan. Festival bidiyon za ku ga ba ni na same shi ba, ba ni na creating ɗin shi ba my own self. Kawai dai bidiyon za ku ga na wani sport ne, AEW. Gashi nan. Bari in muku example. Bari in fito. Kun gan shi AEW, za ku yi searching a YouTube za ku ga bidiyon su. A Ok, za ku yi searching gashi nan AEW. A Ok, bari na yi searching. To actual abin na wannan AEW ne. To na shiga sai na samo su. To a nan za ku ga masu nauyi ne, ba ku sami yanayin yadda kuke so ba. To za ku iya searching ɗin kamar yadda talent ɗina da na ɗauko kenan. To wannan ba bidiyon, bari in shiga cikin channel ɗin naku ku gani. Ba bidiyon kaɗai ba ne. Ok, to yanzu in kuka duba a nan za ku ga wani ya sami views, wani bai samu ba. Kun ga yauwa ga wannan. Kun ga wannan shi ma ni editing ɗin shi, wannan kuma na WWE ne. Bari ku gani.
He's a two-time NXT champion. This may well be the third.
Ok, kun gani? Ok, kun ga wannan ma ni ne editing ɗin shi. Na samu bidiyon na ɗan editing ɗin shi, to kun ga yayi trending. Na samu likers 41, na samu viewers 3,000 da wani abu. Ok, to akwai wani shi ma za ku gani na ɗan yi editing da yawa. Haka dai ya danganta da yanayin bidiyon ka. To wannan yana ɗan yin trending, YouTube channel ɗinka ta dinga ɗan hawa sama, tana turawa, tana tura, tana tura, haka dinga samun viewers kuma da yawa. To amma kuma akwai wani tunani da na yi. Da farko dai ni ma da na yi tunanin yadda za a yi na dinga samun haka, alal misali kuɗi da YouTube Short ɗin. To akwai wani guy da na bibiye shi, sai ya bani wasu way. Ya ce min idan na bi way ɗin zan samu kuɗi. Bari ku ga abin da na haɗa wannan.
I want to try older titles, but I just can't. I can marry gay.
Ok, shi wannan wani story ne za ka je ne, alal misali akwai wani read wane ne yake, abubuwan dai suna da yawa dai. Za ka shiga ka kwafo su, wani zai yi posting ɗin story, sai ka kwafo story. In ka kwafo story ɗin, akwai wani waje da za ka je ka pasting ɗin story ɗin a TXT, sai a wannan message sai ya mayar maka shi, sai ya karanta maka shi, sai ka ɗauko audio ɗin. Sannan akwai wani website da aka shiga sai ka ɗauko wannan, bari ku ga abin.
In the newer games and I can't go back. I am a queer woman and I love women.
Background ɗin sai ka je ɗan wani waje ka ɗauko shi, akwai inda aka ɗauko, sannan ka shiga cikin editor ka haɗa ka ɗan yi wannan abun. Ka ga wannan duk ni na yi shi. To kun gani, to yanzu bacin wannan akwai wannan kuma ina ɗan ɗauko bidiyo ne sai na tsaya a natse sai na yi sa mai slow motion da waye da waye. Shi ma na shiga na ɗauko abubuwan me ake ce mai, slow motion ɗin da waƙoƙin da komai da komai. Wai ka ɗauko bidiyo ka ɗora ba shi bane bidiyo zai baka yanayin abin da kake so. Amma hakan ma yana yiwuwa. Kamar misali ne, kun ga bidiyon da na ɗauko, ai ina ɗaɗɗora na lastarin da haka irin Me zan ce, waƙoƙi da dai something dai da duk wasu abubuwa dai. In kuka shigo channel ɗin na, maybe in kuka views ɗin, duk za ku ga abubuwan da na ɗaɗɗora. To yanzu kun gani, to yanzu kun gani, to a yanzu kun ga abubuwan da nake ɗaɗɗora kenan. To yanzu idan za ka ɗora waƙoƙi, alal misali, ko irin haka new song, ko kuma za ka ɗora comedy, sai ka ɗan nemo ɗan wani ɗan editing ka ɗan ƙara ko ka ɗan yi kai. Gashi nan ya danganta dai, kawai dai ka yanayin mutane da in dai sukan gani dai za su so su yi maka liking ko su yi maka subscribe. To shi ne. To dama YouTube Short ba a fiye samun subscribers ta wajen YouTube Short ba, sai dai viewers. Ko baka da subscribers dai, to normal in Allah da YouTube za su iya biyan ka. To shi ne. To yanzu next abin da za ka fara yi, to shine yadda za a yi ka nemi wa'innan bidiyoyin. To yadda dai nake nemo wa'innan bidiyoyin, idan na yi searching a YouTube zan samu masu yawa. Kuma na ce zan ɗauko na YouTube, za su iya samun copyright. To me za ka yi kuma next? Kawai sai ka je ka shiga cikin TikTok ko Instagram. Kamar misali, bari in shiga cikin TikTok dai example. Ga TikTok ɗina. Bari in shiga ciki. Ok, bari ya wuce. In na ce zan muku full video ɗin, bana tunanin lokaci zai, alal misali, zai isa ma gaba ɗaya na iya muku shi. To amma kuma
Duba wanne ɓangare ne wanda ya fi laifin.
Bari ku gani, bari na yi muku. In na ce zan muku da yawa, abin zai ɗauki lokaci sosai gaskiya, zai ɗauki time. To amma bari in ɗan muku example akan yadda za a yi, yadda yanayin yadda abin yake. Kamar yanzu kun ga nan, ga ni nan a cikin TikTok, to sai ka nemi abin da ka fi so, ko in ka fi so ka dinga ɗora updates haka, waƙoƙi ko comedy ko waye ko waye. To wa'inda za ka same su shine gashi nan na gaya maka, suna da yawa, ya danganta da yanayin. Za ka iya ɗauko su a Facebook ko Snapchat ko dai duk inda dai kake so. To dai popular dai, ni dai wanda na fi aiki da shi dai, tunda yanzu gaba ɗaya duniya abin da ya fi trending shine TikTok. Ko me ka zo TikTok za ka same shi. Sai ka danna alamar search button ɗin nan, sai ka yi searching ɗin duk wani talent da kake da shi. Idan kana so, ba wai talent kawai dai, wanda ka fi gani alal misali a kan shi. Ko ma menene ka fi so, sai ka yi searching ɗin shi. Kamar yanzu alal misali. Ok, yaro ne ya zo nan yake nema ya ɗan takura. Ok, na tsaida bidiyon, bari mu ci gaba. Kamar yanzu ka yi, sai ka yi searching ɗin talent ɗin da ka fi gani kana so. To in ka yi searching, to in ka gani sai ka, kamar yanzu wannan bidiyon kun ga ina tafiya kawai na ga in ka ga ya ɗan maka. Kamar yanzu kun ga ya samu viewers kusan 5.3K, sauran likers gashi nan da waye da waye dai. To yanzu yanayin abin da za ka yi, kamar bari mu
Yau za ku ga waɗanda nake so a TikTok. Yau za
Idan kana abin da muke nema ai za.
Ok. Kamar yanzu kun ga ga wani bidiyo. Ok. Kamar yanzu kun ga a yanzu ga wani bidiyo. To wannan bidiyon sai ka ga kamar irin ya maka ɗin nan, to sai ka je ka ce za ka ɗauko shi. Ka ga yanzu na danna alamar, sai ka danna kunan, sai ka copy ɗin link ɗin shi kamar yadda na yi. To sai ka fito, sai ka ɗauko TikTok wannan video download ɗin nan, gashi nan. Sai ka ɗauko wannan TikTok video ɗin nan kamar yadda zan ɗauko ta yanzu wannan, ga ta nan. Ok, kamar yadda kuke gani, ga ta nan na shiga zan ɗauko ta. To kana shiga sai ka yi pasting ɗin abin da ka ɗauko, gashi nan ma already ya yi pasting da kai, sai ka danna alamar download, gashi nan paste and download. Ok, bari ku ga bidiyon yanzu wani. To ba kowane wani lokacin maybe ko za ka ga service ko wane ne, amma ina aiki da website ɗinsu ne, na fi jin daɗi da shi. Kai, wannan ba zai mun ba. Bari in shiga cikin Chrome ɗina in ɗauko shi. Ok, to gashi nan ya fara start download. Ok, kun ga normal ya buɗe. Kun ga sakan nawa ne da gaba ɗaya in second ƙwaya. To sai ka je ka ɗora shi a cikin YouTube channel ɗinka. Bari in fito. Ok, to abin da aka fara yi, sai ka taɓa nan alamar a ukun nan, sai ka danna create short, sai ka create YouTube short ɗinka. To ok. Bari na upload.
Bari na ɗora bidiyon da na ɗauko, za ku gan shi. Duk nan na ɗaɗɗebo su da yawa. Ga shi nan a farko, to sai kai uploading ɗin shi. Ok, to kun ga sound ɗin da ke jikin shi ai bai wani bada matching ba ko waye something dai. Bari to sai ka danna alamar next. Ah, sorry. Sai kai back. Ok, before nan da buƙatar a yi editing ai ina wajen editing ɗin ne. Next. Ok, shit. YouTube ba su ba mu allow ɗin da za mu yi editing ta nan side ɗin ba. To me yasa? Amma ya kamata su ba mu dama ko? Ok dai gashi nan dai na ɗauko shi. To dai wannan ba su ba mu damar da za mu yi wani editing ba ta nan. To amma kuma akwai way inda za ka yi editing ɗin. Za ka iya mai da shi cikin TikTok ɗinka, sai ka ɗora mishi waƙa mai kyau, sai ka bar shi, ka ga wannan zai fi. Ko kuma ka yi wani misali kamar alal misali haka. Bari na ce zan yi adding ɗin bidiyo. Ok, yauwa, kun ga kamar yadda haka, kun ga na yi adding ɗin waƙa mai kyau ta hau wajen kuma. To kun ga a madadin wancan sound ɗin da ke kai. To kun ga to wannan in kuka tura kuka yi upload ɗin shi, mutane za ku iya samun viewers a kan shi da yawa. Wasu su shiga, wasu su yi. In dai kai target ɗin ka tura, to in kai sa'a za ka samu viewers. To irin wannan za ka dinga ɗauka, sai ka zo ka ɗan canza ko ka ɗan yi editing ko ka yanke wani abu, sai ka ɗora a YouTube channel ɗinka. To ka gani, sai ka danna alamar next wajen uploading, sai ka yi uploading. Gashi nan sai ka yi hashtag, ka yi hashtag ɗin YouTube Short, ga ta nan YouTube Short, ok, to sai ka yi posting, ka danna ok, sai ka danna upload. To ok, to in ka yi haka, to shi kenan, yanzu ka yi uploading ɗin YouTube Short ɗinka. To sai ka ƙara zuwa ka ƙara nemo wani bidiyon. Sai ka zo ka yi ta yin haka. In ka duba ga aikin da wahala sosai, sai ka dage za ka yi. Amma kuma in Allah ya yarda ka yi wani abun da ke da wahala, to gaskiya za ka wannan. To kun gani dai way na farko na yanzu na ce zan nuna muku yadda nake ɗebowa a IG da TikTok da Facebook, abubuwan da wahala zai ci lokaci. Yanzu fa bari mu ga yayi minti nawa wannan bidiyon. Ya yi kusan minti 17. Ok, to bari in bar shi dai haka. Yanzu dai kun ɗan gani a taƙaice yanayin yadda za ka dinga samun viewers kenan a cikin wannan ɗinka. In ka samu subscribers kuma, to normal wannan ma baka da wani matsala. In dai ka same su, kana samun su, to abubuwan ka su dinga showing a cikin page ɗin wannan. Kaga duk wannan bidiyo na da na ɗaɗɗora. To dai wannan shine ɗan taƙaitacce da ka samu kuɗi da wannan, da me ake ce mishi, da wannan YouTube Short kenan. Akwai way inda aka samu kawai dai wannan zaka ba wai sha yanzu magani yanzu bane. A'a, no, kawai dai ka dinga yi ana yi ya fi a ce ba ka yi. In ka haɗa subscribers ɗinka ka ɗora, ba sai ka haɗa ba ma, kawai dai ka dinga ɗora YouTube Short ɗinka da waye da waye. Wannan dai shine way ɗin da zaka bi na wajen YouTube Short. In kuma kana son ka using da YouTube videos ne kai watching, to shi ma akwai way ɗin da zaka bi ka yi samu kuɗi da YouTube, ba YouTube Short ba. YouTube kawai normal. Bari ku ga shi ma yanayin kuɗin da ake samu da YouTube, za ku gani ga shi nan za ka samu 500 monthly, duk gasu nan za ku gani. Ga wani ma ya cire, bari mu gani.
How much YouTube pays for 1,000 subscribers? Simple answer, YouTube doesn't pay per subscriber, it pays per views.
Kaji? Okay.
And more
Yawwa, kun ga ma wannan abin da ya ce kenan. YouTube ba sa biya dan subscribers, kawai na viewers suke biya ko?
Precisely per ad view. Let's take an example. This a video from my channel. You can see the RPM is 4 point
Ok, to kun ga abin da ya samu 4.8 USDT. Bari mu gani to viewers nawa ya samu.
This means I make $5 for each 1,000 views on this video. The second example is $13. So for this video, I make $13 per 1,000 views. There's another example, 26
To kun gani fa, 1000 views, in ka samu mutum 1000 suka view ɗin bidiyon ka, za ka samu 13 USDT. Ya danganta, kun ga 20, bari in ga wani ya samu 26 USDT.
Dollars for RPM.
So I make 26 for 1,000 views on this.
To kun ga ga wani ya samu 26.21 per 1000 views kawai. Kai, hanyar nan za ka samu kuɗi da ita ba kawai dai ka tsaya ka samu wannan ba YouTube Short ba ne ba, normal YouTube ne. In kuka duba wannan face ɗin YouTube ne. To ƙa'idodin da suke so ka cika dai kafin su fara kawai ka harhaɗa shine, bari in shiga cikin YouTube Studio ɗina, ba nan ba, nan sai in ce YouTube Studio. Ok, bari in wuce. Bari ya wuce ku gani. To gashi nan YouTube, sai ka taɓa alamar gashi nan. Ok, to kun gani. Gashi nan abin da suke so, watch time hours, kun gani abin da za ka haɗa ya full su fara biyan ku. Kun ga subscribers ɗina gashi nan, ga ɗan abin da na ci, ga kuma abin da zan haɗa. Sannan sai watch time, ga iya ɗan abin da na haɗa, ga kuma abin da zan haɗa. Ok, to kun ga yanayin abin da za ka haɗa. Abun in kun duba ba wai nan kusa ba ne ba, da wahala sosai gaskiya. To amma kuma in dai ka tsaya ka dage ka yi, to shine za ku ga YouTubers ɗin normal suna samun kuɗi ta wannan hanyar sosai da sosai. Kuma normal suna yin success. To kai ma ka ɗan buɗe ɗin kai ko ba a ce ba yanzu ba, in ka buɗe kana ɗan ɗorawa a hankula hankula, wani lokacin sai ga su ma ba wai lokaci guda suke wannan abun ba. Sai suka jima kuma sun sha wahala, sun ɓata lokaci, sun yi mata bauta sosai, kuma yanzu gashi nan suna kwance suke samun waƴannan kuɗaɗen. Yanayin wancan guy ɗin da nake muku da na nuna muku shi, guy yana burge ni sosai, ya iya bidiyo sosai da sosai. Bidiyon shi ana fuskanta duk yadda za ka samu kuɗi yana nuna. Ok, to shine a taƙaice. To dai wannan shine dai ɗan taƙaitaccen abun da za ku iya samun kuɗi da YouTube ta wannan way ɗin, amma akwai hanyoyi da dama. To dai yanzu shine dai hanyoyin da suke dai a wanda dai na ɗan sani, ya danganta, za ka iya zuwa ka research akan sauran. Ok, to dai wannan shine taƙaitacce akan yadda za a yi ka samu da yadda za a yi ka wannan. Idan kuma game da bidiyon, bari in muku wani example, bari in koma YouTube. Game da bidiyo, kana so ka ɗauko bidiyon wani ka ɗora shi, to za ka iya searching kamar misali, bari in muku example da wannan AEW ɗin. Bari in muku example, bari in nemo wani bidiyo wanda aka saka shi. To in ka sake shi za a ɗora maka copyright. Bari ku ga abin da ake a cire copyright ɗin. Yadda na fuskanta kenan, amma ba wani sani ne sosai, amma dai bari ku gani dai yadda ake. Shi wani ma live yake zuwa kawai ya je da kyamarar shi cikin live ɗin ya ɗauki bidiyoyin live kamar da kyamara, ya ɓata time ya tsaya tsaye ya ɗauka. Haka zai ɓata time sai ya ɗauke sai sun gama ko awanni nawa ne sai ya zo kuma ya uploading a cikin YouTube channel ɗin shi. Bari wannan AEW highlight, bari ku gani. Bari na yi muku searching. Yawwa, kun ga ga wannan guy ɗin, kun ga wannan guy ya ɗora. To bari ku ga abin da ya yi. Kun ga wannan gaba ɗaya, gaba ɗayan su na last na wancan AEW ɗin ne. Kun ga shi ba ɗan AEW ba ne kuma ya ɗora AEW. Kun ga dole za su sa mai copyright. To bari ku ga abin da ya yi daga ƙarshe. Bari ku ga in je ƙarshe.
Know so well, but tape.
Ok, kun ga yanzu bidiyon ya ƙare, lastarin ɗin an ƙare shi tun a nan wajen. Bari in muku ba. Ok.
Have in his Well, we Dynamite, Jon Moxley, Lee Moriarty, the World Championship page. Mike Tyson here next week. So Giovanni Excalibur, I'm Jim Ross.
Ok, to kun ga lassarin ɗin ya ƙare. To kun ga, to bari ku ga abin da ya ɗora a gaba. Bari ku ga ya wuce. Ok. Ok, kun gani? Ya gama? Sai ce "Thank you for watching." Bari ku ga abin da zai nuna next. Ok, to kun ga sai ya shiga irin wayannan gyama-gyama. Sai ya ɗora su. To kun ga wannan zai hana YouTube su sa muku copyright. To yanayin nuna muku bidiyo da yawa za ku ji yadda na fuskanci da suke cire copyright kenan na YouTube. Kun ga lastarin nasu ne na AEW ɗin ne suka ɗauka kuma ya zo ya uploading a channel ɗin shi. Kun ga ya samu viewers, likers, ya samu likers 84 viewers ya samu gashi nan. Kai, ya samu viewers gashi nan 2019, gashi nan October kuma kwana a October 19 kawai ya ɗora. Shi sa lastan ɗin yana samun viewers da yawa. In kana samu kana ɗebo su kana ɗora, normal ne. Ni ma ina so na ɗan fara ɗebo su wallahi in dinga ɗaɗɗora su.
To dai kun gani yanayin gashi nan haka zai ƙare da yawa. Kai ma kamar haka za ka yi ko inda ka ɗauko. Kana zuwa bacin bidiyon ya gama, ka ɗan ce "Thank you for watching" ɗin nan gaban kawai, sai ka ɗauko ɗan ko wani comedy haka, sai ka ɗan sa a gaba. To mutum yana gama gani kawai ma yana gama ganin bidiyon zai fita kawai ya ƙara mai. Ok, to dai wannan shine a taƙaice da mutum zai ɗan gwada cire copyright. Na muku ne abun haka da yawa. To kun ga asalin restaurant ɗin gashi nan a ta nan. Wa'innan ne asalin su ne za ku gan su suna da subscribers 3.44 million subscribers ɗinsu. Ok, to asalin restaurant ɗin a nan zai shiga ya ɗauko su, ya ɗauko su guda ɗai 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 ɗin. Kan gan shi yana baya wuce minti 4, minti nawa, sai ya zo ya haɗe su waje ɗaya, kuma da ƙarshe sai ya sa wannan, to sai ya sa a cire mishi copyright. Ok, to wannan dai shine taƙaitaccen yadda dai mutum zai ɗan yi abu. To dai ilimi kogi ne, maybe za ku samu wani muku bayani ya fi wannan. Ya dai kamata a ce ku ɗan yi research akan sauran abubuwan da ya kamata dai ka yi ƙoƙari ka yi. Ok, to dai wannan shine ɗan taƙaice akan yanayin abun. To ka ga ma no matter ba ka ce baka da yanayin abun da za ka yi a YouTube, sai dai ka ce ko baka da data ko time ko waye, ko ma baka da data za ka iya yin night. Wannan copy and paste ɗin za ka iya yin shi ne night ma, kai night ka sai data ka 2 gig ta ishe ka, ka copy kullum ka dinga upload ɗin bidiyo ko 20 haka ko sama da haka. Kana ɗora hankula hankula in tayi qualifying, to shi kenan za ka bi kai success. Ok, to shi kenan. Thank you for watching. I see you later.